Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin tsira, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabi mai martaba, annabi maɗaukaki, annabi wanda yake mai aminci da ni'ima a fadar la ilaha illallah, alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, wannan kasiyar da ake na awa 500, Albidaya wan Nihaya, kullum ina gaya muku, ana faɗa ne don godiya ga Allah. Ƙur'ani ya ce, wala in shakartum la'azidannakum. Allah ya ce idan ne muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. Kuma na sha.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Faɗa. Allah bai mana kyauta ba, bai mana aminci ba, bai mana daraja ba, sai da ya bamu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, amintacce ɗan amintattu, mai arziki ɗan masu arziki, bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. Shi yasa muke faɗa don godiya ga Allah. In duk duniya ta taru kaf, na taɓa gaya muku wannan abun da na faɗa rubuce yake, da mutane gaba ɗaya za su taru tun daga farkon Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya da za a haifa, kowa ya zo wajen. Annabawa da manzanni da mala'iku na duniya da mala'ikun ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai da mala'ikun sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, duk a taru da aljanu, mu taru a gu ɗaya, a ce duk waɗannan kuttabai ne, mu ne marubuta. Duk wata takarda ta duniya da wani ganye na duniya ya zama shine wato ainihin takardar da za a yi rubutu a jikinta. Duk wani itace na duniya gabaki ɗaya, an gane, duk wani ice na duniya a tattara shi gabaki ɗaya, a ce alƙalami ne. Mutane da aljanun gaba ɗayanmu da mala'iku a ce mu ne marubuta. Duk wani ruwa na sama wanda Allah ita na daga su nan ba iyaka, da kogi, teku-teku ta duniya gaba ɗaya, Allah mai da su tawada, ya ce ku rubuta mun daraja da ƙadari na habibi Rasulullahi. Wallahi sai ruwan ya ƙare, tawadar ta ƙare, mu ma mun ƙare, takaddun sun ƙare, alƙalamin ya ƙare, ba mu iya faɗar darajar ƙadarin Annabi Muhammadu ba. A wannan ana faɗa ne don godiya ga Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma Allah ya ce da annabi, wa amma bi ni'matu rabbika fa hadis, ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka. To tsaya ka ji sabuwar ni'imar da Allah yi wa Annabi Muhammadu. Dama na ce akan sallah zan yi waiwayo a dan tafiya. Akwai wanda suke cewa abin da ake faɗa ana zurfafawa. Ni ban ga wani zurfi a kai ba. Ba mu muka zurfafa ba. Allah shi ike faɗa, kuma idan muka faɗa ba haka ba ne, ka fito ka ce abin nan da ake gaya annabi na matsayi ƙarya ne. Shikenan sai ka ce ga yanda gaskiyar take. In kuma abin da aka gaya ma Allah ne yake gaya ma gaskiya ne, shikenan kuskuren da kai da tuntuɓe ka dawo ka gyara, wataƙila Allah ya karɓe ka. Wataƙila. In kai kuskure akan manzo Allah ba lallai Allah ya karɓe ka ba. In kai tuntuɓe akan annabi ba lallai Allah ya karɓe ka ba. In kai ta'adi akan annabi Allah ba zai karɓe ka ba. To waye kai? Eh? Da Allah tsaya ka ji. Waiwaye adon tafiya. Me aka faɗa aka ce an zurfafa ne? Sa na ce salloli guda biyar, sallah asubahi sai ka sa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Qur'ani ka sauke mata baka faɗi sunan Annabi Muhammadu ba, bate ba. In tayi sai a zo a ce da ni ai tayi. Annabi ne a ce A zo kiran sallah a cire sunansa, a zo iƙama ana sane a cire sunansa, a zo tahiyya gaban Allah a yi a cire sunansa. Billahi allazi la ilaha illa ko annaba ne suke sallah, sallah ba ce ba. Bare kai farar hula ba, bare kai farar hula.
Ƙara lafiya.
Ce ne ɗaya. A zo sallah ta azuhur, ba ce ta biyu ba?
Na'am.
A zo sallah azuhur, a kiran sallarta a cire sunan Annabi Muhammadu. A iƙama an tsaya gaban Allah ana sane a cire sunan manzo Allah.
Na'am.
An gane? A zo tahiyya inda Allah ya faɗi sunan Annabi a cire sunan manzo Allah. A gama wannan sallar, billahi allazi ko mala'iku ne suka yi sallah Allah ba zai karɓe ta ba. Ba kai farar hula ba.
Na'am.
An fahimce ni? Sannan a zo kan sallar la'asar, aka na faɗa. A zo kan la'asar, a kiran sallah a cire sunan Annabi. A cikin iƙama ana sane a cire sunan Annabi.
Na'am.
A zo tahiyya a cire sunan Annabi. In duk duniya ta taru gaban Allah ta yi sallah, Allah duk watsar da mu zai.
Na'am.
Wannan sallar ba ta yi ba. Haka na ce.
Na'am.
Idan aka zo sallar magariba wacce ake yi, an gane ai. An gane? A kiran sallah a cire sunan annabinsa. A iƙama a gaban Allah ana sane a zara sunan annabi, a faɗi na Allah, a tsarkake Allah, a kaɗaita Allah, a girmama Allah a ciki. An gane? A zo tahiyya a ƙi faɗin sunan annabi, a girmama Allah, a kama sunan Allah a tahiyya a bakin sunan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In an yi sallah, sallar ba ta ba. In kuma ta yi a kan nasin da ya ce ta yi, ga shi dai an faɗi Allah, an faɗi Allah, na ce ba ta ba.
Gaskiya ne.
Sai an sa wannan bawan nasa.
Na Muhammadu.
Idan sallar isha'i aka zo za a yi, kiran sallah aka cire sunan Annabi. A iƙama ana sane aka cire sunan Annabi. A tahiyyar sallah aka cire sunan manzo Allah. Aka kama sunan Allah a bakin sunan Annabi, a ce la ilaha illallah, ko a ce Allahu akbar, ko a ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Manyan sunaye ne na Allah.
Na'am.
Amma a sallar ba sunan Annabi, sallar ba ta yi ba, ko annaba ne suka yi ta. Ba kai ma farhul ba ta kai ake ba.
Na'am.
Ta masu matsayi a ce ba annaba ba ne, to na rantse da Allah sallar ba ce ba. To me abin zurfafa a ciki? In ta yi sai a ce ta yi a kan nasi.
Gaskiya ne.
Ni na san sai da shi za a yi sallah.
Na'am.
An gane? Kuma na zo na ce in bai tsara wa yanda za a yi wa Allah sallar ba, ita ma ba te ba.
Gaskiya ne.
A zo asuba a ce annabi ba sa hannunsa a tsare-tsaren sallar, ba shi tsara Allah sallar ba, ba te ba. A zuhur ba shi ya tsara ta ba, ba te ba. La'asar ba shi ya tsara ta ba, ba te ba. Magariba ba annabi ne ya sa mata hannu ba, ba te ba.
Na'am.
Isha'i ba shi sa mata hannu ba, ba te ba.
Na'am.
Me wani abu ɓoyewa? In ta yi sai ka ce a ta yi, ko ya faɗa ko ya faɗa ba, sai in ce ƙarya ne. Yi magana ne magana.
Gaskiya ne.
Ta ina ta yi?
Na.
Ba na sha faɗa ba?
Na'am.
Wannan ba tsare-tsarenta a cikin Alkur'ani, annabi ne ya tsara, tana jikin ƙirjin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Kuma abin da ya tsaro ɗin nan shi za a yi.
Na'am.
Ba dole shi za a yi ba.
Dole.
Ce ne mun ɗaya. Na gaya muku. Waiwaye zan adan tafiya. Watan Ramadan da ake azumi a cikinsa.
Na'am.
Na faɗa na ce a cikin Ƙur'ani tun daga alif lamim zuwa sadaqallahul azim shine farkon Ƙur'ani da ƙarshensa.
Na'am.
Ba inda Allah ya ce ai watan azumin Ramadan kwana 30 ko 30 ba ɗaya, inda akwai ina fatawa.
Na'am.
Waye tsara wa Allah? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wallahi haka ake, kuma sai kayi.
Dole.
Amin, ka gane?
Na'am.
Shi ne mun guda biyu.
Biyu.
An gane?
Na'am.
Ba a sallar juma'a?
Ana yi.
To wannan ya tsara ta Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sai an faɗi maganarsa sannan sallar juma'a za ta yi.
Dole.
To ba mun bari aka yi ba?
Na'am.
Ba aka yi mun barin? Ba manzo Allah kai ba?
Na'am.
Da ya hau ya tsaya a tsaye huɗubar, ya zauna, ya miƙe ya huɗubar, yana ƙarewa aka tada sallah. Kai ka zo ka canja ta kai kallo.
Na.
Waye kai?
Babu.
Ko za ka iya?
Ina.
Kuma a cikin sallar a huɗubar juma'ar sai ka faɗi Allah, ka faɗi annabi, sannan kai wa annabi salati. Duk sallar juma'ar da liman ya hau bai manzon Allah salati ba, ƙarya ce, ba te ba.
Gaskiya
In kuma isa ai juma'a ma.
Hau ka tafi.
Ai juma'ar a gama ba a yi masa salatin ba.
Na'am.
Ai juma'a a gama ba a faɗi sunnar annabi a gun ba.
Na'am.
Ta yi ko ba te ba?
Ne.
To wannan annabin Da yake tsara Allah, wai na ce to ba shi ke tsara ba?
Na'am. Haka yake shi.
Allah ƙara abun faɗa.
Ba Allah ne ba dama ya tsara masa ba?
Ke haka yake.
Gaskiya ne.
Duk abin da zaka motsa ba sai magana akai ba.
Haka yake.
Ce ne mun uku.
Na'am.
An gane?
Na'am shi.
To tsaya nan.
Na'am.
Kaga wa'annan su ne wanda ake yin sa akai akai.
Na'am.
Ko ba su ba ne?
Na'am.
To wallahi idan annabi ya sa hannu ba ba za su yi ba. An gane?
Na'am.
Sannan ka ɗauki, na taɓa gaya muku. Wani mutum yake cewa ai ba na ce haka ne mana.
La ilaha.
Na ce tun da ake a duniya ba a taɓa wani annabi in yau fati sallar gawa ba.
Gaskiya.
Na ce idan an yi masa ayin bayani tun daga Adam ake mutuwa har zuwa kan annabi Isa, annaba kenan, haka al'umman ba a yi wa annabi ma bare al'umma.
Na'am.
Sallallahu alaihi
Amma annabi Muhammadu da ya tumbatsa saboda san al'ummarsa sai ce ya rabbi mu nema sallah.
wasallam. Manzan Allah. Ya rasu.
Ka ji maganan nan.
La ilaha.
Annabi annabi ne.
Na'am.
Ɗan gatan Allah,
Sallallahu.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi Muhammad
Rasulillahi, yardajjen Allah, ɗan fada Allahu, mai faɗa Allah magana Allah ya ji maganarsa.
Manzon Allah
Sai shi kaɗai manzo Allah ya ce ya rabbi mu nema sallah.
Sallallahu alaihi.
Idan ɗayan mu yau fati ma yi ma sallah. Ka ji maganan nan. Ba a taɓa yin ta ba a duniya ka mutu a sa ka a gaba a yi ma sallah. Amma da annabi itin batsa zai roƙi Allah dan ai mana afuwa saboda kabari duhu ne da shi.
Na'am.
Sallah ita take haskaka shi. Sai ya ce habibi a yi. Sai ce ya rabbi ya za a yi? Ai na taɓa gaya muku.
Na'am shi.
Yaya za a yi sallar? Sai annabi Allah ya annabi ce muna tsaya gabanka mai fatiya mai sura mai ruku'i mu tamiya za a yi?
La ilaha.
Sai an Allah ya ce da shi tsaro. Shi sa ba tsarin ta a Qur'ani.
Na'am.
Wannan sallar gawa da kaji ana maganar nan, annabi ne ya tsara ta, kuma wallahi dole haka za a yi.
Dole.
Ko ka mutu ka ce ka yi ma sallar saboda annabi ne ya tsaro.
Ya
To ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Annabi ce ya rabbi mu ajiye shi a gabanmu kamar inda muke sa ka a gaba.
Sallallahu.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai annabi Allah ba duk kai ba manzon Allah.
Ya rasu. Sallallahu
Sai ya ce habibi ku ajiye ku sa shi a gaba.
alaihi wasallam.
Ya rabbi zan karanta in mun sa shi a gaba?
Manzan Allah.
Sai Allah ya ce tsaro.
Okay.
Sai ce ya rabbi kamar yaya? Sai ya ce Allah ya ce mu mun ce a karanta Fatiha da sura, kai kuma tsaro abin da kake so a karanta ba a Qur'ani ba, kai ka tsara naka. Kai annabi wasa ne?
Ina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ya rabbi mu ce Allahumma agafiru, ice shikenan na karɓa.
La ilaha illallah. La ilaha.
Warhamu ice na karɓa. Wa afa ice na karɓa. Ka fahimci karatun nan fa.
Na'am.
Manzan Allah.
Shi annabi ne ya kirkiro sallar gawar, ya kirkiro karatun sallar gawar.
Na'am.
Manzan Allah.
Wannan annabin wasa ne?
Ɗaukar
Ba ka cewa to me zurfa ba a nan?
Babu.
In zurfa ba ne kakka yi. In ka mutu ka ce ni in na mutu
Allah ƙara abun faɗa.
ka ce ka ai maka.
Na'am Shehu.
To ka ji maganar nan fa. Sannan annabi kuma roƙon Allah, ya rabbi mutum nawa ne za mu tsaya a gabanka ka ba mu ceto? Allah sai ce kai ɗaya ma ka isa. Sai ce in ba ne fa? Sai ce al'umma ta 40 ta tsaya. Allah ya ce ta tsaya. In sun tsaya su 40 ba za su gama sallar ba sai na ba su ceton wannan bawan nawa saboda kai.
Annabi Muhammad
Shi annabi ya ce mun tsaya mu nawa ne? Allah ce kai kadai ka isa.
sallallahu
Ka ɗauke kowa. To kawo mutanen duniya.
Na'am.
alaihi.
Ana maganar mutum 40, shi kuma annabi ya mutanen duniya farko da ƙarshe.
Dan Allah.
Ya fi al'ummar sama da ta ƙasa gaba ɗaya.
Dan Allah.
Mu ko aka ce mutum 40 annabi ya roƙa, Allah ya ce za mu bayar.
Na'am.
Waye roƙi ado? Annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode ya Rasulullah.
Ka ji maganar nan. Ya ce in an tashi ma gawa in za a sa ta a gaba, idan namiji ne ka tsaya ka faɗarsa, idan mace ce ka tsaya tsakiyarta. Ka san kuma ya tsare ke fa. Yanzu ne da an je kawai mutum ya tsaya da inda ya ga dama. Wallahi ko sai ka tsaya da, amma a tsare yake a hadisin annabi.
Sallallahu.
In namiji ne daidai ka faɗarsa, in mata aure ce ko mace ce aka ta rasu sai ka tsakiyarta kake tsaya. Kuma kai liman ka sa mayafi ka ɗan rufe inda kowa ba zai gano ta ba sai kai kaɗai. Haka aka ce liman yayi. Ko da ba maganar nan muke ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Amma tunda annabi ya karantar, ai magana ta ƙare.
Na'am.
To dan Allah dan annabi ka ji, in an zo sa mutum a kabari mai ake cewa? Bismillahi ala millatir rasulihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
A faɗi sunan Allah, a faɗi sunan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
In ka ga ba wannan ba, mai sa bai san komai ba.
Gaskiya ne.
Da ka zo za ka sa mamaci a kabari sai ka ce bismillahi ala millatir rasulihi Mun fara da sunan Allah akan addinin annabinsa. Akan addinin annabinsa.
Sallallahu Sallallahu
Kai annabi ba su ne masu addinin ba?
Gaskiya ne.
Dan Allah ka ji maganan nan.
Zan Allah.
Annabi bai mana ba?
Ya mana wallahi.
To me ne zurfafawa? Ka san ni mutum ya gaya magana ido sai ta yawo a kaina.
Gaskiya ne.
Ai ana zato me na zurfa Allah ne yake bashi.
Allah ya
Kuma abin da aka faɗa an ba haka ba ne sai ka fito ka ce ba haka ba ne.
Da ƙara abun faɗa.
Ka ji wannan ko?
Na'am.
A sallah ake wannan maganar. Akwai sallar ƙiyamar laili. Annabi shi kaɗai ike yi kuma ice duk wani mumini ma yayi. Ƙiyamar laili ka tsaya gaban Allah tsakar dare kai sallah. An gane? To Annabi Muhammad shi ba annabin da yake tsayuwar dare da irin wannan sallar sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi kadai Allah iya da ya kirkiro ta kuma ike yin ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ya ce ka tsaya kai ƙoƙari cikin dare sai ɗan ƙanƙani za ka rage. Annabi ne ta sai ya tsaye daren gaba ɗaya.
Ka ji masu
Sai da Allah ce ba ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ba mu saukan ma da Qur'an dan ka wahala ba, ka je kai bacci.
Ya Rasulallah.
Ka ji fa Allah ne yake cewa ibadar ta aje ai bacci.
Ya Rasulallah.
Awo Allah inna Allah ta'ala ya ballu ta taballu. Allah baya kosa sai kun kosa, amma akan annabi Allah ya ce tafi kai bacci.
Ɗaukar tafi.
Wa malam Annabi Muhammadu rama Allah, afuwa Allah, gafara Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ne yake bashi darajas. An zo Makka Madina kai an cika gari ya bushe, haka zo aka ce a Rasulallah ya zauna za a yi abin nan. Aka ce Rasulullah sallah za a yi. Aka ce Rasulullah wallahi gari ya bushe a ruwa, bakin Allah taimaka mana da ruwa, sallah fa za a yi. Annabi da ya tashi mayafinsa na nan sai ya dawo da shi nan, na nan iya fashi a nan. Haka hadisin Buhari zo da Muslim.
Manzan
Iya fa nan ikoma nan. Wai ashe wannan abun da annabi yana nufin Allah a canja mana farin nan a kawo mana ruwa.
Annabi Muhammad
Shi Allah ya san juya mayafin da annabi ya akan haka ne.
sallallahu alaihi
Ya ji ba ishara ya, amma Allah ya ce mun gani ko mun san abin da kake nufi.
Ya Rasul.
Kai annabi yayi. Haba malam. Ka ji ba mayafi kawai juya Allah ya ce mun gani ko mun san abin da kake nufi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi lazi ba a gama sallah ba sai da kowa ya jiki.
La ilaha illallah.
Sai iska. Sai tsawa.
Manzan Allah.
Rugugugugu sai ya sai walƙiya wal wal sai gudu radadadadadad. Haba malam take ike gaya Allah, take Allah ike yin abu.
Manzan Allah.
Ba nasu ba ne?
Na'am.
To kuma har ka zo kana to me na zurfawa? In wannan abun ba ai ba sai ka fito ka ce ba ai ba.
Gaskiya ne.
In an yi ka gani na gani, ni na faɗa kai kai gum. To shine laifin na
Kenan. La ƙara abun faɗa.
Babu.
saboda Allah.
Gaskiya ne.
Kuma akwai lokacin da aka zo za a roƙon ruwan, annabi yana zaune, aka zo aka cika a gabansa. Ka ce Rasulullahi wallahi gonaki duk sun bushe. Ya ce to me kuke so a yi? Ce Rasulullahi so muke ai mana ɗan a roƙi Allah ya ba da ruwa kamar yadda kai ran nan. Sai annabi ce to ina wannan ba ni suna Aliyu. Yace ya Rasulullahi, ya ce ce ne a bani mayafi a gida. Sai ga Jibrilu. Allah ce ba sai ka sa mayafi ba, kawai ka ce ai ruwan za a yi.
Manzan Allah. Annabi Muhammad.
Ba sai ka sa mayafi ba, Allah ya ce ka ce ai ruwan.
Ko ka tafi.
Sai annabi ce to duk ku gyaggyara kayanku, ku gyaggyara kayanku.
La ilaha La ilaha.
Ka san shi Allah, Allah wani iri ne.
Gaskiya ne.
Allah baya zalunci, Annabi Muhammadu baya zalunci.
Na'am.
Manzan Allah.
Ka ji maganan nan fa, dan Allah ka ji. Ku gyaggyara kayanku, kowa ije gyara kayansa. Mai dan abinci a waje ya kau da shi. Ka san har yanzu haka Allah yake, in zai muku ruwa sai ya taso muku da iska da hadari. Ku ɗeba kayanku, ku ɗebe.
Allah.
Ba wannan iskar da girgijen ba su suke ruwan ba. Su alama ce, ruwan daban Allah yake kashi. Ai Qur'ani sai ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, haka Qur'ani ce muna saukar muku da ruwa daga sama mai tsarki.
Dawuda.
Girgije kuma shi ke ɗaukar ruwan, shi alama ne ga ni nan na taho ku ɗeba kayan ku. Allah baya zalunci.
Na'am.
Kar masu kamar yanzu misali ka je kasuwa wani ya baza shinkafa, ka gane? Wani ka baza na gwanjo, ka fahimci wannan, wani ka kowa da abin da ya baza ma in haddarin ya taso in ka bari kayan ka ya jike, wa ya jika ma?
Allah.
Kai ka jika kanka. Allah ya baka ishara. La lazi annabi da ya ce ku gyara kayan ku, kuma Jibril ce ba sai ka ɗauko mayafin ba. Annabi haka yi da hannunsa haka haka haka.
Ai annabi yana yin haka, habba malam, sai ruwa radadadadadada kan kace me ko ina Madina ta ɗauye banya. To yanzu masu irin wannan kayan Allah nasu ne, ya ɗau kayan Allah ya bayar sai annabi, ya ce da Allah a yi Allah ya yi, ya ce Allah a bari Allah ya bari, sai manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ba baka san annabi an gama da kai. To me kuma kake nema a gaya maka dangane da annabi? Me aka yi na zurfafawa? Duk wannan abun mun gani an yi shi ƙarara, ba ai shi ba. Duk abun da za ka yi wa Allah riƙe annabi Muhammad, ka yi tawassali da annabi, Allah ya biya ba buƙata. An gane? Na gaya muku Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu sabon annabi ne. Wallahi tallahi an zauna ana cewa ai ruwa ya ɗauke, Umar kamata ya a roƙon ruwa, kawai sai ga Abbas ya zo amman annabi. Buhari ya rawaito hadisin. Ka sani ina gaya muku ne dan su da suke cewa babu tawassalin, a gaya musu gafa karatun inda yake.
Lafiya.
Ƙarshen mu'amala ne yayi sa Umar kalli Umar an bashi aljanna. Amma i kalli Abbas ya ce ya rabi saboda amman annabi gashi Allah ya ba mu ruwa. Billahi allazi ba a yi minti 10 ba ruwan ya balle gari.
Dan Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Amman annabi gashi dan shi ai mana ruwa aka yi ruwan. Magana bata kare ba. To me ne zurfa ba?
Babu.
Ai abu ne ka sani na sani fa. Ko ba haka ba? Ni daga baya ma nake bayani. Kai ka riga ni sani ta ɗauro. To ta ɗauro ka haife ni ma.
Na'am.
Kuma ka zo kana maganganu kana ana zurfafa akan me aka yi ma akan annabi na zurfafawa. An gane?
Na'am.
Duk wata nafila da ka sani ta sallah da kake yi, wanne ya faɗe ta aiwa Allah annabi Muhammadu ne. Ya ce idan aka yi kiran sallah a zuhur, ya ce ka tura Allah raka'a biyu ko raka'a huɗu. Bayan ta ma ka yi biyu ko huɗu.
Na'am.
Annabi ne ya faɗa, ba Ƙur'anin ne ce in kun yi azhar ku yi mun sallah ba.
Na'am.
Annabi ne ce Allah yana so ku yi.
La ilaha illallah.
Ku tanade ta.
Manzon Allah.
In an yi la'asar ice ku yi nafila.
Ya Rasulullah.
Magariba ya ce ku yi mata nafila. Isha ma ya ce ku yi nafila. Mai ƙoƙari ya tashi cikin dare masu gana da Allah. Wa ya gaya ma manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Ya zo ya sallar duha. Annabi ne ya kirkiro ta. Allah har irin tsaye da wannan lokacin. Annabi ya shiga ɗakin Aisha ya ce ke Aisha ba ni buta ta bashi ya alwala sai sallah raka'a biyu. To yanzu kaga misali idan mutum ya ɗauki farkon hadisin Madina sai ya ce ma annabi bai taɓa yin duha ba. An gane? Saboda akwai hadisi a farko annabi ya taɓa sallar duha ba, amma da aka ɗan fara yan tafiya annabi ce ba ni buta aka bashi yayi alwala sallah raka'a biyu, wata rana ya sallah raka'a huɗu, wata rana raka'a shida, wata rana ya takwas. To ya zaka da su?
La ilaha illallah.
Kuma duk duha ne.
Na'am.
Ice ma a cikin aljanna akwai wani gida sunansa gidan duha, ba mai shiga sai mai sallar walaha. Yasa duk tsofi suna yi da masu wayo. Allah masu wayo su suke sallar duha ƙarfe 9 zuwa 10, kan rana ta take kuma sannan hantsi ya fita.
Gaskiya ne.
Ba shine duha ba? Lokacin da zaka taba tsakoyi ka ji sun yi ɗumi, shi ake nufi duha. Safiya kenan.
Na'am.
Ba a yi mai rabo sai ya yi.
Ana yi.
Gaskiya ne.
Yawanci duk tsofaffi kasan abin da ya sa sallan mata in suka fara girma suka ga sun to mutuwa, sun fi kowa iya ibada su mata.
Allah ya
To kuma sallah ce ta masu wayo.
Gaskiya ne.
An gane? Annabi ne ya kirkiro ce aiwa Allah. Dan uwa kai da kake tunanin cewar za a yi kaza za a yi kaza, to Allah ne ya ce ai annabi ne ya ce ai masa.
Shikenan.
Ba a yi.
Ana yi.
To dan Allah dan annabi me abin zurfawa a nan?
Babu.
In baka gani ba to gashi an gaya ma je ka duba.
Gaskiya ne.
In kuma ka je ka duba ka gani sai ka ce eh haka ne ga wajen nan.
Shikenan.
Ba zurfafawa akai ba.
Gaskiya ne.
Inda annabin ya faɗa haka karatun yake.
Saka da alkhairi.
An gane?
Na'am.
Na taɓa gaya muku.
Ka tafi.
Ba wani annabi a duniya ko mursali da Allah iya da babbar sallah. Ba ma a bai babbar sallah ba bare. To ba sai an bashi zai yi ba. Ba bashi duha ba, ba a bashi fidiri ba. Sallah babbar sallah da karama Allah ya ɓoye su ce ta habibi Rasulullahi. Shi kadai aka bewa. Ba annabin da ya taɓa tara mutane ya zo idin babbar sallah ko ta karama.
Allah wane shi.
Ko layya da ake cewa an yi kaza a Ibrahim ka gane shi wannan wani abu ne faru a kansa. Na taɓa gaya muku a karatun baya.
Na'am.
Shanu 40,000 yanka. 40,000 Annabi Ibrahim.
Manya.
A ganin anbiya kenan, mafi wadatuwar annabawa. Sai jama'a to Annabi Ibrahim duk kayan ke sha da ice, wallahi da Allah ma ɗayi ban sai na yanka ɗan.
La ilaha illallah.
Ka ji haka ya faɗa. Sai aka ba Isma'ila. Ya zama duk duniya bai da ɗa sai Annabi Isma'il, shi ɗansa na fari. Yana tsananin son ɗan.
La ilaha illallah.
Ba shi kenan ba. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ka ce in yi maka ɗa za ka yanka, ya baka yanka shi ba? Ya baka yanka ba? Annabi Ibrahim ya tsaya ina tunani ce, ah, ma ba na yanka dabbobi na ba. Amma ya ce da Allah zai ban ɗa ma da na yanka, to ga ɗan an baka. Wannan abun da ya shi matsayinsa na annabi kamar bakance, da Allah zai ban ɗan da na yanka, to ga ɗan. Ka san shi bakance idan mutum yayi, Allah ina biyan buƙata, amma fa in baka biya shi ba sai ya kama ka. Yanzu kamar kai ka ce Allah idan ka bani kayan da zan yi kayan sauti da sunan da shekara ɗaya, Allah sai ne azumi 30 zai baka, amma sai kai azumin nan, in baka yi ba wallahi sai ya kama ka, sai ya damƙe ka. To shine bakance. Allah in kai mun abu kaza, Allah zan ma kaza, to zai yi haka. Annabi Ibrahim yayi. To shine fa ake kiran ranar tarwiyya, ranar tunanin Annabi Ibrahim, wai in yanka ɗan nan daga Allah ne ko daga shedan ne? Izo yana ta tunani ba shi kadai. Allah ya jefa ma wannan karatun, ya tsaya iwayi gari Arfa, shi ne aka je tsayuwa Arfa da ake. To shine ranar sanin Annabi Ibrahim yanka ɗan daga Allah ne. Kawai sai Allah ya sanar da shi cewa ka yanka shi daga ni ne, mu muka ce ka yanka. To ka ji dalili.
Na'am.
Kaga shi ma ai ba laye ce irin wannan wacce ake tunani ba, tunda baran sallah ba ne, baran sallah karaba ba ne ko ba sallah, a jarrabar sa aka yi a ga zai yi ko ba zai ba.
Gaskiya ne.
Ba jarraba bace shi fa, ba a san saye abun ba fa.
Na'am.
To ai ba a san saye ba, lai ba a san ka kake ba, kana munna ma kana yanka.
Ka tafi. Na'am.
To shi a bacin rai akai. To ɗanka da kake takama baya son kowa a duniya kamar Annabi Isma'il, aka ce yanka.
Gaskiya ne. Na'am.
Kawai zo ya ce kai Isma'il ko igiya, da ko igiya da wuka.
La ilaha illallah.
Annabi Isma'il ya ɗauko igiya da wuka. Baba me zaka yi? Ce rago za mu yanka. To kuma matsayin sa na annabi in yi magana ba zai karya ba.
Na'am.
Allah zai cika wannan maganar. Na gaya muku shi ne ya gangaro da ɗan nasu hanyar Mina. Har wani malami ke cewa an ce ba a jifan shaitan. Mutane ku rinka ƙaryata annabi, kuna ƙaryata manzon Allah, ba ku da hujja.
Ka tafi. Ya tsare mu. Na'am.
Ni na gaya ma wannan karatun, ka duba Qissasul Anbiya'i, ka duba Durratun Nasihina, su ba littattafai ba ne?
Na'am. Na'am. Na'am.
A'a, gashi a rubuce.
Na'am.
Kawai mutum sai ya zo ya abun nan.
La ilaha illallah.
Ba mutane su rinka wa kansu adalci ma, dan wallahi rashin mutum yau kansa adalci ko shine yake faɗa musiba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka sani ba ka ƙaryata Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Wannan shifan shaidan da ake, a'a, ya mun ga abu a rubuce ka ce mana ƙarya ne?
Allah ƙara sutura. La ilaha
Kai waye kai annabi faɗi abu ka ce ba haka ba ne?
Na'am.
Yanzu ba gaskiya ba ne ake yi.
Gaskiya ne.
Eh, to tun daga zamanin Annabi Ibrahim Halilur Rahman sun to da ɗansu, sai ga shaidan yana zuwa, sai tara Ibrahim ce kai ya Ibrahim, me zaka yanka ne? Ce menene? Sai ce ɗanka fa zaka yanka.
Tofa.
Yanzu kawai ka yanka ɗanka? Ice a to Allah ne ya sa ni. Ce Allah ne ya ce ka yanka ɗanka? Ice shi ne.
Yawwa.
Sai ya ce ka rabu da ni, sai na abin da Allah ya umarci. Sai ya koma gun Isma'il. Isma'il ki waiwaya, sai ya ɗau tsakuwa ya jefi Isma'il, sai ya tsaya. Sai ce ka san abin da babanka zai yanka? Yace eh, rago ne. Yace kai ne ragon. Sai ce to idan in ni ne ragon, ba izinin kan babana ba ne, a izinin Allahu ne wanda ya halicce shi.
Gaskiya ne.
Ya kirkire shi babu shi, ni babu ni, ya kirkire ni ya bai babana.
Gaskiya ne.
Satajiruna insha Allahu mina sabirina.
La ilaha illallah.
Ice in Allah da ubana zai samu mai haƙuri.
Alhamdulillah.
Sataji duniya. Ice zai same ni insha Allah mina sabirina.
La ilaha illallah.
Ba Allah ne faɗa Qur'ani ba? Aka bai manzo Allah labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Isma'il ce baba za ka sami haƙuri insha Allah kan ka yanka ni. Kawai sai koma ta baya. Sai kuma jan rigar Annabi Isma'il. Ya ce kakka yadda ba. Duk tako ɗaya sai ya ɗau tsakuwa ɗaya Annabi Isma'il sai da haɗa bakwai. Yajo ya ce kai shaiɗan ne ko za ka hana na mu ubana? Kowace sai ya jefa masa.
Na'am.
Da ya jefa masa sai shaiɗan ya ɓuya sai ta same shi. Sai ya ɓuya jikin wani kututture. Sai Allah ya ce Jibrilu sa shaida agun.
La ilaha illallah.
Aka sa shaida agun. Sai da ya jefa masa tsakuwa bakwai.
Na'am.
Da aka zo sai aka ce da Annabi Muhammad to nan gun nan shaiɗan ya laɓe a jefi gun Ko tsakuwa gun ta shiga ka same shi a gun yake.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Kuma kai ka zo ka ce wai waye ce ai babu, kawai ka karyata annabi, baka san karyata manzon Allah karyata Allah ba ne. Kuma duk wanda ya ce annabi ya ce bai ce ba, ko annabi ya ce ya karyata annabi, i zauni mazauninsa a wutar Allah guda bakwai. Kuma ka zo ka rinka maganganu malam, mutane kawai su rasa ma abin da za su yi sai hanyar manzon Allah. Ina kai ina wannan karatun? Ga littattafai tun kan haifi kakan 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 ka. Billahi lazi littattafan suke. Kai fa yanzu ka zo ban an ce kai me hujjarka da ka zo yanzu, me zaka ce? Wayancan littattafan sun shekara ɗaruruwa. Mutum ya rinka kansa ma hisabi.
Na'am.
Duk wanda zaka ga zo ya magana fa na yanzu ne fa.
Wallahi.
Kai ba talifi kai ba. Masu talifi na shekara 500, 400 sun gama lafiya sun yi abinsu. Ka zo ka ce ƙarya suke yi. To ba su ka ƙaryata ba. Annabi ne ya faɗa, Allah ya faɗa, Jibril ya faɗa, Annabi Ibrahim ya faɗa, Isma'il ya faɗa.
Na'am.
Wa billahi allazi na gani ma a Durratun Nasihina.
Lafiya ka miki ce.
Mutum ne ya ɗauki tsakuwa bakwai.
Na'am.
Ya ɗau ta farko ce Allah ka shaida, mala'iku ku shaida ba na son shaiɗan zan jefe shi, sai ya jefa ɗaya. Sai da ya jefa guda bakwai. Na gaya ma ka duba Durratun Nasihina.
Lafiya ka miki ce.
Na'am.
An gane? Sai da ya jefa bakwai. Annabi Muhammadu ya ce sai ran alkiyama wannan mutum zai zo kaf bai da wani aiki guda ɗaya da Allah ya karɓa sai jifan shaiɗan.
La ilaha illallah.
Za a ce a kai shi wuta ta farko, sai dutsen ya fito ya ce ya rabbi ya ce ka shaida kuma kafi ni sani ni dutse.
Yawwa.
Mala'iku ku shaida baya son shaiɗan. Allah ka ce shaiɗan ba ka son sa baya son ka. Wannan bawa baya so, saboda haka wannan dutsen sai ya kumbura bakin wutar lazza'i haka ba inda za a sa shi.
Yawwa.
Sai Allah ya ce da mala'iku to ya sha wannan, kai shi wuta ta biyu.
Alhamdulillah. Yawwa.
Sai an kai wuta ta bakwai dutsen yana fitowa guda bakwai nan da ya jefi shaiɗan. Sai Allah ya ce to saboda wannan jifan mu tafi da shi aljanna kawai. Shi jifan shaiɗan ne ba shi aljanna. Ga shi nan a littafi, in baka gani baka ce ubala kai ƙarya.
Na'am.
In ka buɗa ka gani ka ce to na ga wajen. Na sauka.
Ƙara lafiya.
To malam saboda Allah mutane annabi ya faɗi magana ku rinka abu da sauransu. Shi ne fa Annabi Ibrahim ya je da annabi Ismail nan Mina da kaje ana cewa Mina. Ba nan ne ake zuwa a yanka ba ne? To nan ya je ya zaunar da ɗan nasa wa annabi Ismail. Sai ya ce baba, ya ce na'am. A wata ruwaya ya ɗaura hannunsa haka. Wata ruwaya ce baba ɗaure hannu, ya ce saboda me? Ya ce saboda kar ka yanka ni in ji zafi in buge ka kuma in wa Allah laifina da ki babana.
Gaskiya ne.
Ka ji fa yaya masu biyayya.
Gaskiya ne.
To yaya ku ji fa.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah wallahi yanzu baban ka ce zo in yanka ka ga ba baba.
Ƙara lafiya.
Kaga da yake annabi ne dan annabi.
Na'am.
Ka ji ba abin da ya faɗa fa. To ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Guduwa ma za ka daga gidan.
Gaskiya ne.
Amma kaga shi sai ya ce baba ɗan ɗaura hannuna kar ka je yankan in ji zafin wuƙa ɗan buge ka.
Na'am. No.
Kuma Allah ya kama na ɗauki babana.
Gaskiya ne.
Dan Allah ka ci. Sai ya kama hannun ta baya ɗaure. Sai ya ce baba ɗaure ni ta gaba. Saboda me ya ce ɗaure ta gaba? Sai ya ɗaure ta gaba haka. Shi yasa ga dabbobi ana ɗaure su ta gaba. Da an ɗaure ta ba to ta ba za a ɗaure.
Na'am.
Amma ka ɗaure ta gaba sai kenan ake ɗaurewa ta gaba.
Gaskiya ne.
Ka san komai shi na addini a tsare yake.
Gaskiya ne.
Duk abin da kaga an zo an yi akwai abin da Allah ya hikima a kansa.
Gaskiya ne.
Ya ɗaure shi ta gaba. Ya ɗau wuƙar. Hanjara. Sunan wuƙas.
Na'am. Ƙara abun faɗa.
Ya wasa ta.
La ilaha illallah.
Ya ɗaga wuyan ɗan. Idadira, idadira annabi Isma'il wuƙa sai ta ƙi ci.
La ilaha illallah.
Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim ce ke yaya za ki hana nan bi umarnin Allah? Na yanka ki, na yanka kin kiyan kuwa iwasa ida ki dutse sai ta dar dutsen gida biyu.
Subhanallah.
Tafkeken dutse ta fasa shi ta yanka dutsen gida biyu.
Saboda kai.
Saboda kaifi.
Na'am.
Sai ji an ce sai wukar ya ɗauko ta izo wuyan ɗan sai ta ce ya halili fa an ɗaƙa Allahu lisana, Allah izantar da bakin wukar ta ƙarfe ce ta magana.
La ilaha illallah.
Ta ce halili ka ce in yanka, jalili ya ce kan in yanka.
La ilaha
Shin kai zan bi ko shi? Ba shi dawo ba?
illallah.
Sai ya ce shi za ki bi. Sai ya ji an taɓa shi a baya aka ce ga wuƙa nan da ita aka ce za ka yanka, waccan wuƙar ba ta yankansa ba ce.
La ilaha illallah.
Haɓa mala.
Hai.
To ina kai ina musu ma ka fito kana cewa wai ba a ce ka zama ai ce maka.
Allah ya yarda.
A rinka ganin ma ɓarakarka an ga abun tuntuni kai yanzu ka zo kawai dan a ce ka faɗa.
Wallahi ba.
Ka rinka musu da maganar manzo Allah.
Na'am.
Kawai ɗauko wannan wuƙar, da ya ɗauko wuƙar sai ya kara ta a wuyan Annabi Ismail.
Ice bismillahi rabbana taqabbal minna. Yanzu lai ba haka ake ba? Kenan su abin da zaka ba wani abu zaka faɗa ba. Bismillahi rabbana taqabbal minna. Na fara da sunan Allah, Allah karɓa a gare mu, shikenan. Illa niyya kai zaka yi da wani da wani layar duka tarkata su a ranka ka sani. Ba ka san wani da ya zo zai yankan layyan ma ni ya rinka sai zai tattaro sunan wasu mutane wai su biyar za su yi layyas, eh, sai kama sunayensu. Bismillahi dan maka, bismillahi malaman, bismillahi Aliyu, bismillahi Abba, bismillahi mai Sabiru. Ya kama sunan mutane kawai sai iyanka. To yanzu wannan ai ta'adi ne. Dai baka sani baka yi shirka da Allah. Bismillahi rabbana taqabbal minna. Shikenan. In yanka za ka yi na gida a ci daɗi, bismillah ka yanka, shikenan. To me za ka ce? Wannan sunan na Allah shi za ka faɗa kawai, bismillah. Ba ma sai ka ƙara sauran ba. Bismillah iya nan. Ka yanka rago ko ka yanka sa ko ka soke raƙumi da bismillah.
Mun gode shi.
Ta yi. To yanzu ilimi yawa. An fito da karatu fili ƙarara, kuma na taɓa gaya muku. Kai yanzu musulmi ka zo za ka yanka, yaro koyo aka haife in zai iya yanka an ce yanka. Mace in za ta iya yanka ta yanka. Kawai ita mace zan kar ta yanka ya ta yi ce "Oh." Ta saki ta gudu. A zuwa ya ɓarna, ka san mace ita rauni ne da ita. Amma yaro ƙarami zai yanka, mace za ta yanka. Ka gani? Ko manta kai ka yanka baka fice bismillah ba, sunanka nan mumini ya isa wa yanka.
La ilaha illallah.
Haka malaman fiqh ma, mai Izziya ma kai ce, mai Izziya nan, mai Izziya kusa ma. To ba malami ba ne? A jami'a ta Azhar i gabatar da littafinsa, ko ba sa hannu sun ce ɗin nan kuskure ba ne. Kai ne yanzu in ka ce kuskure, waye kai? Ya je jami'a ta ƙarshen duniya ta wannan zamanin.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Ya yi littafinsa ya kai talibi sun samu hannu ta yi. To kai yanzu in ka zo kai yanzu Allah ya mata mala. Ka zo ka ce ba te ba, waye kai? Kullum mutum a rinka kula da na gabansa. Mutum ya fi kai afika. Kan ka zo ya yi ƙoƙari, yi wa addini ƙoƙari. Ina kai ina su kansa. Wallahi ni har yanzu ban ga mutumin da na ba.
Allah.
Allah wallahi, Allah gani nake kowa fi ni.
Allah
Ni haka zuciyata wallahi take bani.
La ilaha illallah.
Ma ga mutum ya zo yana cewa wai suwa ne. Na ji mutum yana faɗa sai in ta mamaki. Annabi Ibrahim yana faɗa ka sha sai ji jini ya bayan hannunsa. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ji an taɓa shi sai ga annabi Isma'ila a baya. Ya kalli gaba sai ya kalli rago.
La ilaha illallah.
Ragon shekararsa 4,000 na kiwo a farfajiyar dausayin aljanna.
Hayya.
Da ita Allah ya turo aka fanshi annabi Isma'il. To ka gani, to duk irin wannan abubuwa ne da idan nasi ya zo ba a ce kai ka rinka karambani a ciki ba.
Gaskiya ne.
In ban san abu sai in shiru. Kenan wallahi. Da ba ka nake in ban ga abu shiru nake da bakina.
Gaskiya ne.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Shi yasa to ƴan uwa kamar inda na faɗa. Ana magana akan sallah. Annabi ya ce as-salatu imaduddini.
Na'am.
Man aqamaha faqad aqama ad-dina.
Gaskiya ne.
Wa man tarakaha faqad taraka ad-dina ala nafsihi ko faqad hadama ad-dina ala nafsihi.
Na'am.
An ka bar sallah ba kai kaɗai ba kai ka cuci kanka ba.
Gaskiya ne wallahi.
Sadda mala'iku za su damƙe ka a saka a wuta wai sani. Shi yasa ƴan uwa ba wani abu da mutum zai a duniya yi daidai da sallah. Dan ana cewa za a karanta wani abu an tambaye ni.
Na'am.
To ba wani abu a duniya da za a karanta shi ya ɗauke ma nauyin sallah, babu shi.
Na'am.
Na yadda dai sallah ma ta faɗa kanka kakai. Na ga nasin a cikin Muwaɗɗa Maliku.
Na'am. La ilaha.
Na sha faɗarsa. Idan mutum ya suma bai da lafiya, ya suma misalin ƙarfe 11 bai farka ba har zuwa azuhur bai farka ba, la'asar bai farka ba, magariba bai farka ba, isha bai farka ba, sai da safe sai hankalin sai da jikinsa. Idan da safen rana ta fito to ba sallan ma da zai rama duk gaba ɗaya. Duk ta faɗa kansa, kuma Allah ce a rubuta mu mu muka riƙe ransa.
La ilaha illallah.
Da mun so da mun dawo da shi a lokacin da zai sallarsa.
Gaskiya ne.
Maganarsa ta ƙare.
Na'am.
Na gani cikin Muwaɗɗa Maliku.
La ilaha illallah.
Imamu na Malik hujjatun alallahi.
Gaskiya ne.
Hujja ne a gun Allah ka riƙe shi.
Hayya.
Malamin duniya ne. Ba ka ba ne?
Na'am.
Shi sa ni dama da na gani zan ce a littafi kaza je ka duba.
Shikenan.
Amma rigima za ku yi da shi.
Karatu ga hujja.
Ai gaskiya ne ai. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Amma ba wani abu da za a karanta wallahi tallahi ɗauke ma sallah.
Gaskiya ne.
Ba abin da za a karanta ɗauke ma azumi.
Gaskiya.
Ba abin da za karanta ya ɗauke ma haji. Duk sai in lalurori ya kawo, kuma lalurorin kowa ya san su. Akwai lalurar da za ta zo a ce ba sai ka yi ba. Haka ne? Yanzu kamar azumi, ai lalura za ta iya zuwa. Ko a ce ka ci abinci ka rama. Wani gun kuma a ce ka ci abinci ba sai ka rama, ka ciyar. Duk ba an gani ba? Yanzu misali tsoho ɗan shekara 80 ko ɗan shekara 70 ya ragwargwaje.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi ba zai iya azumi ba.
Gaskiya ne.
Ɗansa ko ɗan uwansa ko maƙocinsa ko abokinsa ko amininsa kullum ya rinka ciyar da mutum ɗaya kamar ya azumin ne. Ba shi kenan magana ta ƙare ba? Kaga wannan lalura ce ta zo, amma kai matashi yaya?
Allah ya ƙara
Zai yi kana matashi ka ce kai ga wata lalura. Haka ne ko ba ka ba ne? Ko kana da cuta kamar wannan abar da take kwalsa da ta zo ta shigo yanzu. Ka gane ta taho mutum ya zo ya rinka suma, ana sa ruwa, ina surutai ma ana cewa wani abu aka yi masa. To kaga yanzu wannan in ya zama minti awa ɗaya ba zai ba sai ya ɗan ci abinci, kaga lalura ta zo. Zai warke? Eh, to a bari ya warke a tara ma azumin sa. In ba zai warke ba a haka zai mutu, to sai ya rinka ciyarwa da an yi azumi ci da mutum ɗaya, ba shikenan ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan matar da take da tsohon ciki, cikinta ya girma, in bata ci abinci ba wannan ɗan zai samu matsala, aka ce ta ci bayan azumi ta rama, ko ta ci ta ciyar ba za ta rama ba.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ko matar ta yi sabon haihuwa, sabon haihuwa kawai sai ta yi a cikin watan Ramadan, in ba ta shayar da ɗan ba mamanta ba zai kawo ruwa ba, sai aka ce ta ci abinci ta ciyar, ba za ta rama azumin ba. Kaga wannan hujja ce ta zo.
Alhamdulillah.
Ka ci mijin da ya ce to ke zan rinka ciyar miki, ki canja biyayya.
Allah ya saka da Gaskiya ne.
To ke aka yi kyautawa, amma tun da ni ne mijinki, ni zan ɗauki nan kullum in ci da mutum ɗaya, ya ci ya ƙoshi ya dam dai ta yi ka tafi. Ke kuma kin yi kafara, kin ba da abin nan ɗin azumin ki. Kaga shi kenan komai a rubuce yake a tsare, amma kawai shi kenan da lafiyarta da ko kawai sai ta ce za ta ci azumi, ai ba zai ba. Duk waɗannan an kawo laluran da za su janyo mutum ya abu, ai ba a ce ba lalura ba, an gane? To duk waɗannan Annabi Muhammad shi ya ba da dokokin, ya ba da tsare-tsaren, ba ƙur'ani ne isa tsare-tsaren ba.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ba zakatul fidiri, to annabi ne farlanta ta.
Ana yi. Alhamdulillah.
Ce Allah ya faranta muku zakka, ni ma ga farilla.
Manzon Allah.
Ice ni annabi na farlanta muku ku yi zakatul fidiri, ba ƙur'ani ne ya farlanta ma ita ba. Ka ce ba za ka yi ba? Ba a yin ta wai. To ka ce ba za ka yi ba saboda annabi ne faɗa. Ai ana cewa an zurfafa a kansa, ni ban ga wani zurfi ba. In zurfi ne to doka ce fa. Kai ya zo da Allah, ya zo da Qur'ani, ya zo da dokar Allah, ya zo da abin da Allah yake so, kai ba abin da ka sani. Kuma ya zo yana gaya ma kana in ana faɗar darajar da Allah ba kana to ai zurfafa, to me zurfi? To me ma aka, wallahi azimu ba a faɗi komai akan annabi ba.
Ƙara abun faɗa.
Wai sai faɗa annabi?
Na'am.
Ai sai an je gun Allah, a nan za ka san annabi. Amma nan duk da ake duru-duru, har ma ake ganin kaza kaza da sauransu.
Hauka tafi.
To wannan matsayin waye bai manzan Allah? Allah ne ya bashi.
Na'am.
To mu al'ummarsa ba za mu ji daɗi ba, ba za mu yi murna ba, ba za mu riƙe annabi ba, ba za mu girmama shi ba, ba za mu ga darajarsa ba, ba za mu ga ɗaukakarsa ba, ba za mu ji kunyarsa ba. Dole dole mu kai in baka su gano wannan ba, to ka je mu mun gano Allah, mun gano Allah da kansa girmama annabi yake.
Ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da kansa jin nauyin annabi yake.
Sallallahu
Allah da kansa jin kunyar annabi yake.
Sallallahu
Allah da kansa kyauta arin gizo yake wa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
To kuma kai ba za ka lallaba ka dan ya fici wani abun ba.
Gaskiya ne.
Sai ka koma gu ɗaya kana hasada. Annabi ka rasa ba abin da za ka hasada sai annabi. To Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka raba mu tuntuɓe.
Amin.
Shi sa duk wanda Allah ya bashi abu kawai kai mai kai ka sallama.
Gaskiya ne.
Ba ruwanka.
Gaskiya
Allah ne yake bayarwa. Na sha gaya muku. Ko ba haka ba, ko kafiri Allah ya ba ruwanka da shi.
Gaskiya.
Allah ne ya bashi, kai ma je kai baka.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, in ka ci wannan abun za ka ja da shi, to da Allah za ku yi.
Gaskiya ne.
Kuma karo da Allah ba kyau.
Ba kyau.
In ya kama ka ba za ka ƙwace ba. Inna baɗasha rabbika, kamun Allah mai tsanin ba a kwacewa.
Da shadidi. Ƙara abun faɗa.
Allah ya samu dace.
Amin.
To ƴan uwa, kamar inda na faɗa, mu datse iyana.
Na'am.
Za mu shiga abu na ƙarshe, shine zaman tahiya.
Na'am. Gaskiya ne.
Zaman tahiya Qur'ani ya ce fa iza faragata wa ila rabbika fargabu.
La ilaha illallah.
Allah ya gaya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka haɗa sallarka to ka zauna a nan kai kwaɗayi zuwa ga Ubangijinka, Allahn da bai da babu komai ina da shi, dan a nuna mana mu. Ai shi annabi me ba a bashi ba?
Babu wallahi.
To ai komai an bashi. Me ba a bashi ba? Duniya tasa, lahira tasa, annaba nasa, manzanni nasa, mala'iku nasa, manzannin mala'iku nasa, mutane al'umma duka nasa, alƙiyama tasa, hisabi nasa, siradi nasa, aljanna tasa, Allahu nasa.
Shikenan. La ilaha illallah.
To me yake nema? Amma dan Allah i nuna mana ya zami addu'ar in mun gama sallah. To ba a yi wa jagora ishara, shi kuma isanar da mu. Ba haka ba ne karatun? Ai a sallan ne aka ce in ya haɗa, sai aka ce to ita wannan zaman tahiyar ai annabi ne ya nuna. Ba inda Qur'ani ya ce ga inda za a yi zaman, annabi ne ya ce ga inda za a yi zaman tahiyar. Har na gaya muku, ya ce in mutum ya zo zai zaman tahiya, an taƙa ƙuda alawar kikal aisari, ka zauna akan tsagin duwawanka, shine warki. An gane? Aisar na hagu. An gane? Watan subul yumna, ka kafa dama. An gane? Ko kuma watan subar julukal yumna, ka kafa yan yatsun kafarka na dama a ƙasa haka, ka kafa wayannan haka. Ba haka ake ba? A kafa su wannan kuma ka tankwashe shi. To idan sallah ta zo ta ƙarshe, Annabi Muhammad yana shimfiɗa wannan ƙafar tasa a ƙasa, wannan kuma sai miƙar da ita a ƙasa, ya kafa ‘yan yatsun. To da sahabi ya zo haka ya san annabi ya gama sallah. Na gaya muku, ba a cakuɗawa gaba ɗaya.
Hayya. Gaskiya.
Inda annabi ya tsara, ka yi ƙoƙari ka kamanto yanayinsa. Ba za ka yi inda ba, amma kamanta.
Gaskiya ne.
Kaga ɗaya kenan a zaman kenan.
Na'am.
Na biyu, an ta tashahuda, kai tahiya. An gane? Ma'a salata ala nabiyyi,
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
tare da salatin Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gaya muku Imamu na Shafi'i ya ce duk wanda ya tahiya ta ƙarshe bai salatin annabi ba, in ya sallama sallarsa ba ta yi ba, tashi isa ke sallah.
Oi.
Dan Allah ka ji maganan nan.
Na'am.
Na gaya muku Imamu na Shafi'i hadisi dubu so dubu ya haddace.
La ilaha.
Ya haddace hadisi dubu so dubu nawa kenan?
Na'am. Miliyan.
Miliyan kenan.
Na'am. Miliyan.
Tana kansa.
La ilaha illallah.
Tana kansa.
Hayya. Miliyan ɗaya.
Hadisi dubu dubu ya haddace a kansa.
Na'am.
Dan Allah ji wani karatu.
Na'am.
Imamu na Malik hadisi 100,000 ya haddace.
La ilaha illallah.
Tare da Shafi'iyu almajirin Imamu na Malik ne.
La ilaha illallah.
To an gane?
Na'am.
Na uku, an tusallima, kai sallama ma aniyatul khuruj min salat, tare da niyyar na fita daga cikin sallah, na gama, zan iya magana, zan iya tashi, zan iya komai.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane ai?
Na'am.
To ƴan uwa, salatin Annabi Muhammad shine maganaɗisu, shine jagora.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Na karɓa duk ibadar da za ka yi wa Allah. Ba wata ibada ta Allah wacce Allah ya ce a yi ta wacce ta fi salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Shi sa duk abin da za a motsa wa Allah sai ya sa Annabi Muhammad a ciki.
Dole.
Dan wai ka san shi annabin nan, in baka sani ba, shine ginshikin addini na Allahu.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Ka san ko an ce ginshiki, in ba shi abu ya lalace.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Da nan da nan da nan da nan huɗu kenan, sai su ɗau sama.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Ko ba su ɗauke ta ba? In ka tura nan ka tura nan, za su ɗau sama.
Na'am.
To in kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai haji, ba Annabi Muhammad, to ba nan ba nan, nan da nan za su tsaya.
Ina.
To haka addinin kai yake.
La ilaha
Shi sa shi annabi shi ginshiki ne, dole sai da shi za a yi tafiya. An gane?
Na'am.
To ƴan uwa, wannan salatin na Annabi Muhammad, tsaya ka ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salatin nan kala kala ne.
An ka tafi.
In ka ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ko ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin warham sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. To salatin kala kala ne, ya fi kala 100. An gane? Tayyan nan kala kala ce. Wannan ita malaman fiƙihu saboda sun ga tatatu sai suke amfani da ita. An gane? Allah ya samu dace. To ƴan uwa, salatin annabi an raba shi waje waje. Mu ɗauki guda ɗaya. Salatin annabi Muhammadu garkuwa ne, ginshiƙi ne, mai girma ne, mai martaba ne, mai daraja ne, kuma jari ne a duniya, jari ne a wajen mutuwa, jari ne a kwanciyar kabari, jari ne a ran alkiyama, jari ne a gaban Allah, jari ne a gaban manzanni, jari ne a gaban annabawa, jari ne a gaban mala'iku, jari ne a gaban manzannin mala'iku, jari ne a gaban annabi Muhammad. Kar ka yadda ka je gaban Allah ran alkiyama ga manzan Allah ya ce albakilu kullu bakilin, marowaci wanne fi koro a duniya, man zikirtu inda hu falam yusalli alayya. Wanda ya ji an ce annabi Muhammadu sai ya ke masau bai mun salati ba, ya fi koro a gun Allah ran alkiyama. To kai dan uwa, an ce kai marowaci ne, a ce kai rowa sai annabi za ka yi wa, kuma kanka kai wannan rowas. An gane? Idan mutum ya yi salatin annabi, kuma salatin nan na sha gaya muku, akwai salati Ibrahimiyya, akwai salatul fatihi, akwai salatin sabiqi, akwai salatin tunajjina, akwai salatin nariya.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar,
An gane? Akwai gauran salati, akwai salatin Sayyidi Ali, akwai salatai cubarkatai.
shida, bakwai,
In ka ɗau Sa'adatu Daraini, sunan littafi ne, Sa'adatu Darin, arzikin duniya da lahira. Menene salatin annabi Muhammad? Ai ba sama da shi. An gane? To wannan salati duk wanda ka ɗauka kai yayi, amma a cikin sallah an fi kula da salati Ibrahimiyya. An gane? Kuma kamar inda na faɗa ran nan, in goshinka yana ƙasa gaban Allah, in ka ce subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Addu'a ne. Yanda ka faɗi waccan addu'ar ba Qur'ani take ba, subhanaka rabbi. Haka an kai salatin annabi Muhammadu, shi ma salati Ibrahim a Qur'ani yake? Fito mun da shi. Shi nake gaya muku, in mutum ya ce ma ai sai salati kai, ka ce a tsaya da Allah, tsaya tsaya. Ba ya gaya ma? Ai na ka gan shi? Tambayar ka za a yi, ba tambayar ka za a yi ba. To kullum abin da ake so mutum ya gane, irin ka fahimtar wani abu. Shi annabi Allah ya sake shi, kowa iso shi, kowa ya ƙaunace shi, kowa yi masa salati. Mai rabo ma shi ke salati. Billahi yanzu zan gaya ma yan salatan. Idan na fara gaya ma sai ka nemi ka aje koma ka koma salatin annabi Muhammad. Wallahi.
Gaskiya ne shi. Na yarda.
To lokaci yayi, subhanallahi. To ƴan uwa, gobe idan mun zo, in Allah ya kai mu, to da mun ɗan taɓa kaɗan sai mu koma salatin annabi Muhammad. Dan ka juma wane ne annabi, wane ne salatin annabi, shi Allahn da ice aiwa annabi Muhammadu salati, ya ike salatin shi Allah. In kai bawa ya ce ka yi, in ka yi Allah ya yi, to shi Allah ya ike salatin. Kuma ya salatin yake a nan duniya, ya salatin yake ceto a nan duniya, ya salatin yake a ran alkiyama, ya salatin yake fitowa a jikin annabi Muhammad. Na rantse da Allah duk kai sai dai gobe. Eh, Tunda lokaci yayi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammadu. In ka bar mu da ita ba rintsin, ba rikici, ba taɓarɓarewa. Kana da annabi? Ina kai ina rikici? Ai babu. Saboda haka ƴan uwa mai salati ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.